Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 52. Twins na da shekara 1.5 sosai suka tashi da baki, magana rairai, ga wayo, suna gudun su ko'ina. Ko me aka faɗa musu sai sun maimaita. A lokacin ne kuma Aira ta fara wani irin zazzaɓi da amai ga tashin zuciya. Arman ya yi da ita ya asibiti taƙi. Yau ma tana kwance jikin shi tana sauke ajiyar zuciya. Twins na tsaye suna wasa su biyu da Teddy. Arman ne ya ce, "Cutie, ko dai akwai baby a tare da ke, hakan ne fa yake sanya ki amai da tashin zuciya." Cike da shagwaɓa ta ce, "Hero, ka manta wancan cikin na twins ban yi wani laulayi ba, sai nake ga kawai ciwo ne fa." Nela ce ta rugo da gudu ta faɗa jikin Aira, Nihal kuma ta faɗa jikin Arman. Ci gaba da hirar suka yi, Arman ya ce, "Amma ai sai nake ga bai zama lalle duka biyun ya zama iri ɗaya ba. Kowanne da bambancin sa, ni dai ban yarda ba ciki ne da ke Cutie." "Ni da ka daina cewa haka Hero, ciwo ne kawai." Nela ce da ta sa yatsa a baki tana tsotsa. Duk suna jin ta kalla Aira ta ce, "Cutie." Ita kuma Nihal ta kama sajen Arman ta ce, "Hero." Ware idanuwa suka yi a tare suna kallon su. Ya ce, "Cap, watan kwaikwayon mu suke yi." Dariya ya ce ta ce, "Ai dama shirin nan da na ga sun yi suna jin me ake cewa." Dariya twins suka yi. Nila ta kama riga Aira za ta ɗaga ta kasa. Turo baki ce ta ce, "Cutie, mama an sha." Ita ma jin aka yi sanya ni har saurin rugawa ta ce da Aira, "Cutie, ni ma zan sha." Dariya sosai Aira da Arman suke. Arman ya ce, "Kin ga yara, kar ku sa mana suna." Aira ta ce, "Ai na yaye ku tunda kuka iya gulma daga yau." Kamar sun san me take tunanin suka hau kuka. Arman da baya son kukan yaran na saurin yi wa Aira magana ya akan ta ba su sha. Sannan ta ba su, tana jin haushin yadda Arman ya ki bari ta yaye su. Ga su tabarakalla sai ka ɗauka sun haura shekara 2. Ita har kunyar shayar da su ma take. Tun daga ranar twins suka sanya iyayen na suna ba irin yadda ba su yi ba sana su, amma sun ƙi hannuwa. Sai da wani lokacin su cewa Aira "cutie mom", shi kuma Arman a ce "hero dad". Sosai yanzu jikin Aira ya ƙara tsanani, ko mai ta ci sai ta dawo da shi. Nan suka je asibiti, gwajin farko likita ya tabbatar musu da tana ɗauke da juna biyu na wata 2. Zo ku ka farin ciki wajen masoyan, haka suka dawo gida suka ci gaba da renon cikinsu. Wanda kuma lokacin momi da ta ji Aira na da ciki ta yi wa Arman magana akan a yaye twins sun girma. Nan suka yaye yaran. Dama suna cin abinci sosai, hakan ya sa ba su sha wahalar yaye sun ba. Momi ma ta zo ta zuba jikin Aira inda ta so tafiya da twins saboda rage musu wahala, amma suka ƙi. Suka bi ta suka dinga rafka kuka, hakan ya sa momi ta aje su, ta ce kar ma mutane su ce sato su ta yi. Dama iyayen ba so suke ba. Dan Aira bata nuna ba, amma Arman sai da ya nuna baya son. Dan ko kaɗan baya son abin da zai yi nesa da yaran nasu. A lokacin ya kai su makaranta saboda bakin su ga wayo. Nan malaman suka amse su. Duk da sai an sha dagu suke zuwa makaranta, musamman Nela. Dan ma idan aka yi musu sayayyar chocolate da kayan makulashi, hakan ne yasa suke ɗan yarda suke zuwa makarantar. Kullum idan za su tafi sai sun tofe su da addu'o'i. Dan idan ka gan su da kayan makarantar za ka yi mamakin irin kyan da suka yi. Yau Aira na kwance saman gado don da zazzaɓi ta tashi ga ciwon kai. Arman ya bata magani da dakta ya rubuta musu ta sha. Tana kwance a gadon don twins na falo suna wasa kasancewar yau weekend. Shi kuma yana gefenta yana faman rarrashinta. Ya haƙuri cutie, cikin nan yana baki wahala. Babu sauƙi. Yana mushi kai ta yi tana lafa a jikin shi don bacci take ji. Shi kuma kamar wata 'yar yarinya haka yake rarrashinta. Saboda yanzu ririta ta yake saboda yadda cikin ne yake bata wahala. Ba su zato ba sai ganin yan biyu suka sun faɗo musu ɗakin. Sai kuma suka tsaya suna kallon su tare da waro ido, suka ƙara kallon iyayen nasu. Aira da Arman ne suka yi saurin matsawa daga jikin juna. Ganin haka sai yaran suka koma falo da gudu. Tashi ya yabi bayan yaran, ita ma Aira a cikin sauri ta miƙe Ta ce, "Yayi, me suke nufi yaran nan? Kalli yadda suka faɗo mana ɗaki, su ne mana wani kallo kuma suka koma falo da gudu. Kin ga taso mu je." Nan suka fita falon suka tarar da su sun haɗe waje guda suna kallo. Wajen Sayar ta nufa ta ce, "Twins, kallo ake?" Banza suka yi da ita. Kallon Arman tete mai nuni da ya zo ya zauna. Ya ce, "Twins, me yasa kuka ƙyale mu ku?" Lela Uwar yayi da tsiya tana turo baki ta ce, "Mu ba ruwanmu da ku." Waro idanuwa tare suka kalla juna, sannan suka kalla Aira. "To me muka yi muku?" Suna turo baki na halin miskila ta kau da kai. Nila kuma ta ce, "Ku daina, kaji hero, ba kyau." Kallon juna Arman da Aira suka yi, sai kuma Aira ta fusge don ta lura yaran nata abin da suke nufi. Tsaki ta za ta ce, "Yara sai shegen sa ido, mu wallahi da ma mumun ta tafi da su. Sun bar mu kaɗai ma huta. Ba damar mu sake mu da gidanmu, yara sai gulma tsiya." Dariya Arman ya ce, "Ai shi yasa kiga gana sanya su a makaranta. Ai wallahi da momi ta tafi da su ta bar mu. A'a, sakacin mu ne da muke barin ɗakin a buɗe." Turo baki yara ta tare da kallon sa ɗaure fuska ta ce, "Ko ƙara shigo mana ɗaki ba tare da kunne mu izini ba sai mun zane ku. Uwan me yana kwankwasawa don iskanci sai ku faɗo wa mutane ɗaki ko sallama ba ba haka aka koya muku?" Kamar jira suke dan a rayuwarsu ba sa son faɗa. Nan suka fashe da kuka. Arman ne ya harara Aira tare da farar rashin su. Ya ce, "Kin ga kin sanya su kuka ko? Wace ke musu faɗa?" Ta bai baki ta yi tare da barin falon, ta je ta haye gado tare da kwanciya. Dan bacci take ji. Arman ko sosai sha dago wajen ba yaran nashi haƙuri, da ƙyar samu suka hakura. Shi ma sai da ya kai siyan askirim da wajen wasa tukunna suka sauko. Aira a lokacin tana ɗaki ta tashi da ƙyar ta yunkura ta wanka. Tana fitowa ta sanya rigar bacci ganin magarba ta yi. Fitowa falo ta same su suna shigowa da kayayyaki a hannunsu. Tana ganin haka ta san wajen wasa ya kai su. Don kullum suna hanyar fas. Sannan da zuwa ce musu tare da kwantawa, sannan Arman ya mata. Twins ko sai kallonta suke, suna so su je wajen ta, suna tsoron karce musu faɗa irin na ɗazu. Takawa ɗin da ya mata ya buɗe tare da nufar ta yake, "Cutie, baki ci komai ba. Ki daure ki ci ko ɗan kaɗan ne, za ki ji sauƙi." "Iro, amma ka san zan iya dawo da shi ko?" Girgiza mata kai ya ce, "Ba za ki dawo da shi ba," ya faɗa yana kaiwa saitin bakinta tare da fara bata. Spoon huɗu ba ta ba ta ji zuciyar da ta tashi, da gudu ta miƙe kafin ma ta ƙara sabon ɗakin falon ta fara amai. Sosai take aman kamar za ta amayar da 'ya'yan cikinta. Arman ne ya je cike da tausaya taimaka mata ta gyara jikinta. Shi ya gyara inda ta ɓata tare da sanya abun ƙamshi. Twins ko sosai suka rude ganin mamar cikin wannan halin. Musamman Nila da har ta fara kuka. Wajen Aira da ta fito daga banɗakin ta je tare da rungume ta, ta sa kuka. Tare da ƙarasa falon ta zauna da su a tare. Ita da Nihal ma jikinta ta faɗa tana hawaye. Sai fari suke, "Sorry cutie, ba za mu sake ba." Yana musu kai kawai ta yi. Ta kwanta a kan kujera, jikinta duk suka haye. Sai jera mata sannu suke. Murmushi yara ta sakar musu tare da cewa yawwa. Ganin sun damu sosai sanya ta ƙarfin halin nuna lafiyar ta ƙalau. Ranar da ƙyar ta samu suka yi bacci. Dan da sun jima sai su zo wajen ta su ne mata sannu. Aira sai da ke hawayen ganin yara ƙanana yadda suke tattalin uwarsu kamar wasu manya. Allah sarki, da uwa kenan. Sai Allah sosai ita ma ta shiga kogin tunanin tata mahaifiyar. Arman ma sosai yake jera mata sannu tare da tattalinta. Yau da lafiya gobe babu lafiya, cikin Aira ya kai wata 8 inda ya fito, amma bai yi girma sosai ba. Yau suna zaune a garden ɗin gidan su duka, twins na danna tab ɗinsu. Momi ce ta kira Arman, bayan sun gaisa ya ba Aira, ita ma suka gaisa. Jin Momi da gudu twins suka amshe waya suna rigirgin cewa Momi. Murmushi Momi ce ta ce, "In yi yaran Momi, ya kuke?" "Muna lafiya kalau, ke ma ya kike?" Ya ta faɗa cikin muryar yara. "Alhamdulillah," Momi ta faɗa. Nela ce ta amshe ta ce, "Hello ƙawata." Dariya Momi ce ta ce, "Na'am. Takwara, ya kike?" "Lafiya kalau. Yaushe za ki zo? Mun yi missing ɗinki." "Ni ba zan zo ba, sai dai ku zo gani na," Momi ta faɗa. Shagwaba ne za ta dinga mata akan sai ta zo. Daga ƙarshe don son kwantar masu da hankali ya sanya Momi cewa, "To shi kenan, zan zo."
Tsallan murna Laila ta yi tare da wullar da wayar. Ta ɗare Arman ta ce, "Hero, momi za ta zo. Muna farin ciki." Shafa kanta yana murmushi ya ce, "Ki ce takwarar ki ta kusa zuwa. Me za ki shirya mata?" "Abinci mai daɗi," Nela ta faɗa tana zullo a jikinsa. Ɗauko wayar shi da ta fashe, don tun da aka haifi twins waya kusan biyar suka fasa masa. Sai dai ya sauya wata. Nihal ko kuka ta fashe da shi, duk kallon ta suka yi. Aira ce ta janyo ta ce, "Lafiya, kukan me kike?" Cikin kuka ta ce, "Ni ma Cutie, ina takwalata? Kullum takwalan Nela kaɗai take zuwa muke waya da ita. Ni har yanzu ban ga takwalata ba." Jikin Aira ne ya sanyi ya shi Arman. Nela ce ta mata gwalo ta ce, "Eh yarinya, ai ke sunan maman Cutie gare ki. Momi maman Hero ce ko?" Ta faɗa tana kallon Arman. Cikin su babu wanda ya magana ne ce cike da shagwaba ta kalla Aira. Da ta fara hawaye ta ce, "Cutie, wai da gaske sunan mom ɗinki ne da ni?" Kira mata kai Aira ce tana hawaye. A tare kamar sun haɗa baki na da Nela suka ce, "Cutie, ke ina mom ɗinki take? Ba mu taɓa ganin ta ba. Momin Hero kaɗai muka sani, sannan ba mu san daɗin ki ba. Daɗin Hero kaɗai muka sani." Aira kamar dama jira take, wani kululu ta bi tun daga zuciyarta. Sosai yaran suka tayar mata da hankali, ba ta taɓa jin tashin hankali tun da ta bar gidansu ba irin na yau. Ba ta taɓa sha'awar gida ba sai yau. Kuka ta fashe da shi sosai. Arman ne ya wurin rashin ta yana, "Subhanallah Cutie, me haka? Kukan me kike?" Sosai take kuka inda twins suka tsaya suna kallon ta. Su ma sun fara hawaye. Ganin momin suna kuka. Arman ne ya ruɗe ganin irin kukan da Aya take ce, "Ki wa girman Allah ki bar kukan nan. Daga yara sun yi magana za ki tashi hankalinki." Cikin kuka ta ce, "Yaya, mami nake son gani, don girman Allah su kai ni na ganta." Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da wani sabon kukan. Lallashin da ya fara ya ce, "Ki yi haƙuri Cutie, ki bar maganan nan, ki bari ba yanzu ba. Zan kai ki ganta, amma ki bari sai kin haihu." Miƙewa Ayra ce tana hawa ta ce, "Dole ka ce haka tunda ba kai ne kake cikin halin da nake ciki ba, amma ka sani ina ƙaunar mahaifiyata kuma ina son ganin ta kamar yadda kowane ɗa yake ji game da mahaifiyar shi. Daurewa kawai nake tunda nake da kai, na tabbacewa ka kai ni daga mahaifiyata, yanzu na ce ka kai ni shine za ka ki kai ni." Tana zuwa faɗa hakan ta bar wajen tare da nufa hanyar falon. Binta yana kiran sunanta ta mishi banza. Tana shiga ɗaki ta shige tare da rufewa ta durƙushe ta fashe da kuka. Abubuwan da suka faru a baya suka shiga da mata cikin kwakwalwarta. Kuka sosai take kamar ranta zai fita. Arman da twins ba irin buga da ba su mata ba dan har sun fara kuka, amma ta ki buɗewa. Sai kukanta da suke jiyowa. Sosai hankalin Arman ya tashi, falo ya koma tare da dafe kanshi da yake sara masa. Twins ne da suke kuka suka ce, "Hero, ka ba Cutie haƙuri, ba za mu sake ba. Mu muka sanya ta kuka ko?" Rungume su ya ce, "Ba ko kuka sanya ta ba kuka ma twins, kar ku damu." Dan ya shiga lallashin sa dai samu su kai shiru. Duk sun yi sanyi. Nela uwar magana ce har da tagumi, Arman ba irin yadda bai yi ba ya ta buɗe. Amma ta ki. Momi ya kira cikin damuwa ya faɗa mata abin da ke faruwa. Cewa ta yi, "Ka lallaɓa ta ta haƙura, ta bari idan ta haihu sai ku taho ɗin. Yanzu ina za ta da tsohon ciki?" Cike da damuwa ce, "To momi, amma ba na jin za ta haƙura. Ka jarraba, idan ba ta haƙura ba sai mu san yadda za a yi." To ya faɗa. Ranar Aira a kulle kanta a ɗaki ke tana kuka har bacci ya ɗauke ta. Sai Arman kuwa falo suka kwana shi da yaran shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.